Littafin Anwarul Muhammadiyya zama na ɗaya. Za ku saurari littafin Anwarul Muhammadiyya daga bakin Khalifa Sharif Abba Aliyu Mai Sharifiya Abban Malam da ke unguwar Waruri. Wannan shine zama na ɗaya. Ku kasance da wannan tasha ta mai albarka Ahlul Kisa'i TV. A yi sauraro lafiya. Ɗan uwanku Ɗayyab Sani Abubakar Waruri Alfadimi. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a wannan lamba kamar haka: 08091478081.
Biyu zama ta dawwama, wanda daga cikin abubuwan da yake yi kwanaki dan abai da ya zo yake tuna min akan maulidinsa da malam yake, wanda shi yake zaɓa maudu'in da za a yake cewa a shekarar nan da ta wuce ya ba wa malam tarihi ne na iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malam yake faɗan maganar da yake cewa bai so ma ya faɗi ta a gurin ba. Yace shi iya tsakanin ƙaunarsa da Annabi da mahaifansa sai da ya ɗau ƙulhuwan lahu kulli yawmin sai wa iyayen Annabi kafa 100 cikin tarbi ɗaya, bai taɓa fashi ba, yace bai san ran da ya fashi. To shine mutum ya ɗau abin da ya san zai iya. Shine na gaya muku so da yawa abubuwan da na bi su wanda za mu tashi, sai na ga Allah ya sa Allah ya azurta shi da wasu daga cikinsu. To mu ma Allah ka azurta mu da ainihin wasu daga cikinsu saboda girman Annabi a gurin Allah. Wanda hadisin yake cewa shi ainihin wanda yake zari cikin ibada to zai zama bai yanke ƙasa ba, kuma bayan dabbar da zai tafi ya karye. Shine ka lafta wa dabba kaya, kai baka je inda za ka ba kuma ka karya bayan dabbar, dawowa ba za ta yi ba, zuwa ba zai ba. Kamar karin magana ne na gaya muku dama da Annabi yake yin su wanda ake fasa su. Yake cewa addini yusrun wa la yushaddu ad-din ahadun illa galabahu. Inna dina, shi addini yusrun mai sauƙi ne, wala yushaddu ad-din ahadun, babu wani mutum ɗaya wanda zai tsaurara a cikin addini illa galabahu, face wannan addinin ya rinjaye shi. To kamar magana ba ya ce duk abin da zaka ɗauka Allah ya ce addini mai sauƙi ne, to in ka ce zaka tsaurara komai sai an tsaurara a ciki, to sai ka kai ma an zo gurin da ba za ka iya ba, sai dai ka haƙura. Yace alkayisu mai wayo man danna nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wanda ainihin ya kaskantar da kansa ya aiki dan bayan mutuwa. Wal ajizu gajiyayye kuma man atba nafsu hawaha, wanda ibiya wa san zuciyarsa, wata manna alallahi amani, kuma yake ainihin burin cikar muradansa a gurin Allah. To ka ji fa abin da ya ce, mai wayo wanda ya kaskantar da kansa ya aiki dan bayan mutuwa, ya yi aiki dan bayan mutuwa. To shine daga cikin abubuwan da nake gaya muku cewa Allah ya azarta malamin, Allah ya jaddada masa rahama. Yace kuma wanda yake gajiyayye shine wanda ya biyo son zuciyarsa, kamar yadda Shehu Busiri ya ta faɗa a farkon Alburda, ita zuciya tankwara ta ake, ba zai yi duk abin da ta yi umarni ka ba, sai ya zama na baka yi aikin lahira ba kuma ka zo duniyan ma in baka yi wasa ba ta samu ba, kuma aje babu guziri. Allah ya kiyashe mu. Yace rawahul Hakim, Hakim ne ya rawaito wannan hadisi. Yace ma haka fi sadrika, babu sanadi yake kawo maganganun. Na so a ce na ɗauko kowane hadisi an kawo sanadinsa ko kuma inda yake da lambarsa, sai na ga kuma ba usulubin malamin ba ne, gwanda mu bi shi a yadda ake yi ne. Yace ma haka fi nafsika, duk abin da yayi kai kawo a zuciyarka, fada auka bashi. Rawahu Tabarani, Tabarani ne ya rawaito. Tunkihul mar'atu li jimaliha, ana auren mace dan kyanta, wa maliha da dukiyarta, wa diniha da addininta, wa hasabiha da dangananta. Fa alaika bi zati dini, ya ce Annabi amma na umarce ka da ma'abociya addini. To wannan hadisin labari manzon Allah yake bayarwa. So da yawa zaka ji ana karanta shi ana cewa manzon Allah ya ce zaka iya auren mace dan kyanta ko dan dukiyarta ko dan dangananta. To labari ne yana gaya ma ne cewa ana auren mace ko akan auren mace dan kyanta ko dan dukiyarta, ko eh mana ɗayan abu ɗi kenan, ko dan dangananta ko dan addininta. To a ƙarshe sai ice fa alaika bi zati dini. To amma in ta ni zaka bi ka ɗau ma'abociya addini. To kaga nan shine umarni, can labari ne. Fa alaika bi zati dini shine umarnin Annabi a ciki.
Na umarce ka da ma'abociya addini, wanda akwai hadisi da Ibnu Majah ya rawaice shi ta ainihin hanya Abi Hurairah, annabi ma yana hani da kada a auri mace dan kyau ko dan wannan. Amma Hujjatul Islam ainihin Abu Hamid Al-Ghazali ina cewa ba wai manzon Allah yana hana yin hakan ba ne, a'a, yana gargaɗi ne bisa wawaye wanda za su kalli iya wannan. Mutum ya je zai auri mace amma iya aure ta ne don iya kyanta, tunda za a samu wacce ta haɗa da kyan kuma da addinin, ko da dukiyar kuma da addinin, ko da danganin kuma da addinin. To kaga ba wai ana hani don haka ba ne, amma dai Allah ya ta'ala ko me zaka auri mace dan shi duk ana so i zama da addinin a ciki. Wani mutum ya tambayi Imam Hassan yake cewa ‘yata ce nake son na aurar da ita, gashi masu neman ta suna da yawa, wanne ya ci na bata? Sai yake cewa ka zaɓi ma'abocin tsoron Allah, shine ma'abocin addini. Ko ice idan yana son ta zai girmama ta, in kuma baya son ta ba zai zalunce ta ba. To saɓanin mara addini, in mara addini ne sai a samu akasin haka. Ice ta ribat ya daka, to hannunka sai ta ƙasa ƙasa. Muttafaqun alaihi. Ma'anar abin da yake nufi kamar du adatan duk abin da isa hannun mutum ya kura zaka ga abu ne na arziki, ko noma ko aikin kasuwa ko makamancin haka. Duk abubuwan da ka gyara din hannun kan ya kura arziki ne gurin. To shine karin magana ne. Yace muttafaqun alaihi. Yace wa taribat ya daka lasqat bit turab, ya ce ta damfara da ƙasa kenan ya ƙasa ƙasa. Ai iftaqarat idza khalafat, ai za ka yi talauci in ka ainihin saba. To kaga abu maganar ta fito, za a samu arziki kenan. Yace ashita'u rabi'ul mu'mini, shi sanyi shine kakan mu'mini. Qasrat naharuhu, ranarsa ta takaita, fasamuhu, sai mutum ya azumce shi. Wa lailahu, sannan darensa ya tsawaita, faqamahu, sai ya tsaye da shi. Rawal Bayhaqi. Shi sanyi idan ya zo zaka ga darensa yana da tsawo, ranarsa kuma ya kaɗan ce, tunda zaka ga safiyar ta waye sosai ma rana bata fito ba. To mai wayo sai ya azumci wannan ranar, wanda azumi zai sauƙi a wannan lokacin. Daren kuma ya tsawo, mutum zai iya bacci ya tashi kuma ya ɗora da ibada. Shi ne kakan mumini kenan. Na rawal Bayhaqi wa gairu. Yace alqana'atu, ita qana'a malul la yunfadu, wata dukiya ce da ba iyakance ta, wa kanzul la yafna, taska ce da ba ta karewa. Qana'a shine yadda da abin da Allah ya baka, duk abin da Allah ya baka ka haƙura, shine qana'a. An fahimta? Duk abin da Allah ya raba ya baka ka wadatu da shi. To wata dukiya ce wacce ba a iyakance ta wannan, kuma wata taska ce da ba ta karewa. Abin nufi da dukiya wacce ba a iyakance ta, ka wadatu da abin da Allah ya baka, ba wanda iji kafirta kana da wata matsala, za a zaci koyaushe a cikin wadata kake. Kuma taska ce da ba ta karewa. Rawu Tabarani wa gairu, shi ya rawaito. Ma khaba man istakara, ya ce duk wanda ya istihara ba zai taɓe ba. Wala man ladima man istashara, wanda yake neman shawara shi ma ba zai nadama ba. Ma alama duk tasada, wanda yake tattali ba zai talauci ba. To wannan ma magana annabi ce wadda Tabarani ya rawaito, yana nufin duk wanda yake neman zaɓin Allah a cikin lamari to ba zai taɓe ba. A cikin hadisi, a shari'in hadisin da ya zo a Mukhtar hadis na iza hamma adukum bil amr ko wanda annabi ya kawo wannan istihara, duk wanda al'amari ya taso mai ya nemi zaɓin Allah a ciki, wacce a cikin sharhin da malamai suka yi masa an ce wanda Allah ya faɗi ma duk wanda yin wannan ba zai yi nadama a rayuwarsa ba. To gashi ya maimaita, ba za ka taɓe ba. Ita istihara shine neman zaɓin Allah. Duk sanda wani al'amari ya taso kai ta ba Allah zaɓi, Allah in alkhairi ne ka tabbatar da shi, in kuma kishiyarsa ne Allah ya canza da alkhairi. Sai dai akwai abubuwan da ba a yi musu istihara. Abin da ya wajaba ba a yi mai istihara, duk abin da wajibi ne ko kuma abin da an so ka yi shi a addini shi ma ba a yi masa istihara. Wannan wajibi ne, ba zancen wai sai ka nemi zaɓin Allah sai ka yi shi. Sannan abin da an so kai ma shi ma babu istihara. Sannan haramun ita ma ba a yi mata istihara, duk abin da ka san Allah ya haramta. Sannan makaruhi ma ba a yi masa istihara. To su ne abubuwa huɗu da ba a yi musu. Wala nadimu man istashara, duk wanda yake neman shawara ba zai nadama ba. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ma da kansa yana neman shawara, ga hadisi da na Ummu Salama kowa ya san shi ma'arufi. Wala alamun iktasada, babu talauci ga mai tattali. Rawu Tabarani. Al-iktisadu Yace tattali bin nafaqati a cikin cewa nisful ma'ishati, ita ce rabin rayuwa. Wata wadud ilan nasi, zama da mutane lafiya, nisful aqali, shine rabin hankali. Wasu husnul su'ali, kyakkyawar tambaya, nisful ilimi, ita ce rabin ilimi. To kun ji dai duk abubuwan yadda suke kasancewa, sai dai mu gode Allah. Duk abin da aka karanta sai kaga shi dai malamin Allah ya sa yana kwaikwaita 100%. Allah ya ba mu ita, Allah ya ba mu albarkacinsa. Ita tattali a cikin ciyarwa shine mutum kada ya zama yana abun da ya san ba addini ne ya kashi ba, abin da ba addini ne ya kashi ba, takura kai kaga sai ka burge iyali, ka je ka ebo abin da zai dinga ifi ƙarfin kanka, wanda ba za a dawwama a ne ba, kada kuma ka karanta. To shine tattali, a yi tawassuɗin tsaka-tsaki. To shine ice manzon Allah ya ce in dai kai wannan to nisful ma'isha, shine rabin rayuwa gaba ɗaya, tsantseni cikin ciyar da iyali. Wato dudu ilan nasi, zama da mutane lafiya, nisful akali, shine rabin hankali. To a cikin hadisi dama annabi yana cewa afdal a'mal ba'da al-imani at-tawaddud ila nasi, mafifitan aiki bayan imani da Allah zama da mutane lafiya, zama kana son kowa, kowa yana son. Wa husnul su'ali, kyakkyawar tambaya, nisful ilimi, ita ce rabin ilimi. Rawal Bayhaqi wa ghayruhu. La aqala kat tadbiri, babu hankalin da ya kai tsari, wala wara akal kaifi, babu tsantsenin da ya kai kamewa, wala hasaba, babu dangane ka husnul khulqi kamar kyakkyawan ɗabi'u. To ka ji nan ma abin da ya ce, babu wani hankali da ya kai tsari. Allah ka ba mu tsari. Babu kuma tsantseni da ya kai kamewa, sannan babu wani abu da zaka jingina da shi ya zama kayi kyau irin kyakkyawan mu'amala. Tirmidhi ne ya rawaito. Almuslimu, musulmi, man salima almuslimuna min lisanihi, ba wani ne musulmi ba wanda musulmai suka kuɓuta daga harshen sa, wa yadihi, da hannunsa. Wal mufajiru wal muhajiru, ba wani ne mai ƙaura ba, man hajara ma harrama Allah, wanda ya ƙaura cewa abin da Allah ya haramta. Muttafaqun alayhi. Shi musulmi shine wanda koyaushe kalamansa suna ba da ainihin mafita ga shi ga kuma ragowar 'yan uwansa musulmai, sannan hannunsa ma abin da zai aikata ya zama maslaha ce a addini. Muttafaqun alayhi. At-tadbiru, tsari, nisful ma'ishat, shine rabin rayuwa. Wa tawaddud nisful aqli, shi kuma zama da mutane lafiya shine rabin hankali. Wal hammu, sa damuwa a zuci, nisful harami, ita ce rabin tsufa. Duk wanda ya sa damuwa a zuciyarsa to tana kawo rabin tsufa, tunda daga cikin abubuwan da suke sa farfara ma an ce akwai ta. To shine ya ce wa qillatul iyali, ƙarancin iyali, ahadul yasarai ne, ɗayan wadatuwa biyu ne. Zai wadatu da hankali kuma zai wadatu da shi kansa abun da yake da shi ɗin zai zama yana wanzuwa sosai, ba kamar a ce sun yi yawa ba, ko a ce mutum matansa huɗu kuma duk suna gidan haya, ‘ya'ya 15 ko 20 ko 30, kaga babu nutsuwa. To shine ƙarancin iyali yana kawo ɗayan wadatuwa guda biyu. Rawahu Tailami. Addil amanata ila man itamanaka, ka ba da amana, ka maida amana ga wanda ya amincewa. La takun man khanaka, inji annabi ce kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka ma, wanda ya ha'ince ka ma kar ka ha'ince shi. Rawahu Abu Dawud wa gairu, Abu Dawud ne da wani su suka rawaito. Wanda a nan gidan muka yi duba da malam daga cikin ɗabi'unsa, duk sanda aka zo maulidin Malam Hamisu na nan ƙofar Warure sai ya ce ya yafe wa kowa, duk wanda yi masa wani abu in dai ba maƙiyin annabi ba ne to ya yafe masa. To akwai sanda wata waƙi'a ta taɓa faruwa, mun dawo daga maulidi. Maulidin mun je an yi abin da aka yi, malam ya busa lasifika ya ce ya yafe wa kowa, sai mu abin bai mana daɗi ba. Da muka da sai muke korafi akan haka, ta yafiya ta yafiya, wani kuma ya abin da ba daɗi. Abin da ya gaya mana wanda ya dawo da kowa hankalinsa da nutsuwarsa, yake cewa ai talauci ne a je lahira a ce wai sai an nemo wasu sun ci haƙƙinka sannan za ka shiga aljanna. Ya ce baka cika ba. Ya ce a je aljanna a ji ba wanda kake nema, ka wuce. Ya ce ya idan aka je aljanna wai sai ka nemo wannan ya ci haƙƙinka, wannan ya ci mutuncinka, wannan ya ma kaza baka yafe ba. Ya ce ƙaunar annabi ba ta yi ma rana ba.
Ranar ƙauna annabi ka je baka nemi kowa komai a gurin kowa ba, kuma ka dace. To Allah ya ba mu albarkacinsa. Yace rawahu Abu Dawud wa gairu. Ar-rida'atu shayarwa yughayyiru ɗabi'a, tana canja ɗabi'a. Rawahu Abu Shaki ya rawaita. Shayarwa tana shayarwa, malaman ainihin wannan malaman ilmin nafs sun ce tana tafi ma haihuwa. So da yawa idan aka haifi ɗa aka samu canji na wacce za ta sha da shi, to yana tasowa ne ba da ɗabi'un mahaifiyarsa ba, saboda abin da take sha da shi ya fi kusanta da zuciya, zai dinga tsokar da haɗe da ɗabi'unta ne da abubuwan da suke zuciyarta. To tana canza ɗabi'a, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. La imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda bai da amana, wala dina liman la ahada lahu, babu addini ga wanda bai da alƙawari. Imam Ahmad wa gairu. Allah ya ba mu cika alƙawari. Annisa'u su mata haba'ilu shaitan, igiyoyin shaitan ne. So da yawa an ce tarkon da aka dana da mace ya fi kama mutum. A rawa fil Musnad al Firdausi. Husnul ahadi, kyakkyawan alƙawari, min al imani, yana cikin imani. Wannan wata kissa ce gashi ya kata ma Hakim ne a cikin Mustadrak ya rawaito daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa ja'at ajuzatun ko ila Rasulullah sallallahu alaihi, wata tsohuwa ta zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa huwa indi, yana gurina. Fa qala laha, sai ya ce man anti, wace ce ke? Kala, sai ta ce Jathamatul Muzaniya, sunanta Jathamatul Muzaniya. Kala, sai ya ce Hassanatu. A'a, Hassanatu ne. Dama manzon Allah yakan canza suna, wanda a ruwaya ta ainihin littattafai na Ahlus Sunna an rawaito cewa Imam Ali sanda aka haifa masa Hassan ya sa masa Harbu, aka kuma haifa ya sa Harbu, aka kuma haifa ko izo gurin manzon Allah ya ce a'a, bal huwa Hasanu, ce ba dai Harbu. Shi saboda tsananin kuwa ta Imam Ali ya sa mai Harbu, yaƙi kawai. Sai ce a'a, Hasanu ne. Aka daɗa haifa ya kuma sa Harbu, ya ce a'a, Husainu. Aka kuma haifa ya sa Harbu, ya ce a'a, Muhsin ne. Shi yaƙin kawai a kara annabi sallallahu alaihi wasallama, a kara addini. To shine sai ya ce Hassanatu ne. Kaifa antum, kaifa halukum, kaifa kuntum? Yace kaifa antum, ya ku, kaifa halukum, ya halin ku, kaifa kuntum, ya ku kasance? Kali, sai ta ce bi khairin. Ita ta ce lafiya kalau, bi abi anta wa ummi ya rasul, fansar mahaifiyata da mai. Falamma kharajat, yayin da ta fita, qultu, jina na Aisha ta ce sai na ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, tuqbil ala hazil ajuza, ka fuskanci wannan tsohuwa al-iqbal, wata fuskanta. Qala innaha kanat, wata iriyar fuskanta wacce ban fuskance ta ba, ka ce yaya suke, ya suka kasance da sauransu. Sai ce kanat ta atina zamanu Khadija, ita ai tana zuwan mana tun lokacin na Khadija ne. Ba fa kawan na Khadija ce ba, tana zuwan mana tun lokacin na Khadija, shi yasa ya mata wannan fuskantar. To wannan irin misalai ne na mizanin ƙaunar da annabi yake gana na Khadija, Allah ya kara mata yadda. Sai ya fitar da wannan hadisi yake ce mata inna usul ahadi, kyakkyawan alƙawari a nan ɓangaren sai ka ce na soyayya, minal imani, yana daga cikin imani. Jamalin rajuli, kyan ɗa namiji, fasahatu lisani, shine fasaha harshensa, ko kamar yadda muka faɗa a baya, fasahar a kyan ɗa namiji shine fasaharsa. Kamar yadda a wancan lokacin na gaya muku, Balarabe zai iya tsayawa i baiti 1000, wani kuma ya dawo da baiti 1000, sai ka rasa wa ifi fasaha. To a wannan lokacin manzon Allah ya zo, kaga ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare idan ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika. Ko Sidi Abdulkadir yana cewa darastul ilma hatta sirtu qutban, na karanta ilimi sai da na zama kuɗibi. Wai a iya fannin ilimi sai da ya zama kuɗibi, ka cire ibada. To kaga a iya fannin fasaha manzon Allah ya cancanta ya zama annabi. Babu mai fasaharsa, babu mai kyansa, babu mai kyan surarsa, babu mai mu'amalarsa, ba a cikin lamarin annabi babu wanda za a ainihin gama da shi kamar sa. To shine ya ce jamalur rajul fasahatul lisani, rawul qubbai. Almanhuma ne ya ce cikuna guda biyu, ciki guda biyu, la yashbi'ani, ba sa koshi. Dalibul ilimi, dalibin ilimi, wa dalibud duniya, da mai neman duniya, rawahu Tabarani wa gairuhu.
La faqara ashaddu min al-jahli, babu wani talauci da yake jahilci, wala mala azzu min al-aqli, babu kuma dukiyar da ta kai hankali. Shi hankali abu ne mai girma, babu abin da Allah ya bawa ɗan adam mai girma a jikinsa sama da hankali. A baya bayan da Allah ya wa ɗan adam, wanda idan muka duba za mu ji duk sanda Allah ya yi maganganu a cikin Alkur'ani sai ya kawo hankali, da an tafi an tafi sai an kawo hankali. Kuma shine abin da shi kaɗai ne a cikin shari'a Allah haka yake, a cikin shari'a shi ɗan ma haka yake. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce in dai ba hankali ya ɗauke alƙalami daga kanka, to a constitution ma haka yake, in dai ba ka da hankali ko me kai, to kaga wannan abu yana da girma. To shine ya ce babu wani ainihin dukiya da ta kai hankali, wala wahshata, babu kadaici ashaddu min al-ujub da ya kai girman kai. Allah ya raba mu da shi. Rawahu Ibn Majah, shi ya rawaita. Azzambu la yunsa, shi zunubi ba a manta shi, wal birru la yabla, sannan aikin alkhairi baya tsufa, wanda yano la ya mutu, shi kuma Allah baya mutuwa. Fa kun kama shi ita, ka kasance kamar yadda ka so. Rawa fi Musnadil Firdaus. To kaga wannan su ma jawabi kalimi ne wanda in za a fasa su sai kaga sun ɗau lacca guda ma. Ma jumi'a shay'an ila shay'in hasana min al-ilmi ila ilmi, ba a taɓa wani abu haɗa wani abu da wani abu sun yi kyau irin a haɗa haƙuri da ilimi ba. Shi hilmu a cikin luga ya bambanta da saburu, kamar yadda malam ya mana jawabi. Akwai saburu na haƙuri, akwai sabir. In aka ce wannan saburun ne, mai haƙuri ne, to duk abin da za ka yi ka fusata shi, in kai wa sabiru shi kuma sai ya zama bai. Sabir shi ne na farko mai haƙuri, in kai wa saburu mafi haƙuri sai ka ga bai daga kai ya kalli gaba. Shi kuma abin da za ka wa saburu ka fusata shi, in kai wa halimu to ko daga kai ya kalli ka ba zai ba. To manzon Allah shine ahlaman nas, juriya ma ake ce mata, ba haƙuri ba ne ba, ta fi haƙuri juriya, saboda ita sai dai ka shanya abu ya wuce haƙuri. Shine Yusuf Shehu Yusuf Nabanin a cikin ɗaya ba yake cewa bahar hilmin law qatratin min wasadat fawqa narin lazala min hasilahu. Shi manzon Allah shine kogin juriya, ko law qatratan min, da za a samu juriya annabi dugo ɗaya, sadat fauka narin, ta duro akan wutar duniya, lazala min hasila, wuda kona ta fita daga jikinta gaba ɗaya, sai dai ai girki da wani abun ba wuta ba, ba za ta ƙara zafi ba. Zafi ai yana cikin shidda, yana cikin tsanani shi zafi ko, amma rashin zafin fa yana cikin taushi. To da ɗigo ɗaya na haƙurin annabi zai ɗiga akan wutar duniya, to da gaba ɗaya ba za ta ƙone, sai dai a koma girki da rana ko wani abu, ba za ta ƙona ba kwata-kwata. To shine yake faɗa babu ainihin yawwa. Eh, ba a taɓa haɗa wani abu da wani abu kamar haƙuri da ilimi ba. Shi kuma ilimi dai duk mun ji abin da mai ta'alimi ya ce ko ra'aytul ilma sahibu sharifun in waladat abahu li'amu wa laysa yuzali yarfa'uhu ila an yu'azzimu qadrahu al-qawmul kiram, ko wa yattabi'una fi kulli ubin qara'id da an tatba'u rigam falil ilmin najati min al-maqazul faqr wal jahl al-muzallat war ragam ko. To shine kuma Imam Ali yana cewa radina qismatul jabbar fina lana ilmun walil a'da'i malu wa innal ilmu yafna an qaribun, ko wa innal mali yafna an qaribun wa innal ilmu hayyun la yazalu. Ko mun yadda da rabon da Allah ya mana, mu sai aka ba mu ilimi, aka ba mu gautan mu dukiya. Ita dukiya tana karewa, amma ba san da ilimi yake karewa. Ba za ka taɓa jin wanda aka ce iliminsa ya kare, sai dai dukiyarsa ta kare. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Rawul Askari shi ya rawaito. Yace iltamisur rizqa, ku nemi arziki fi khabayil ardi, a ƙarƙashin ƙasa. Majoratin arziki zaka ga yana ƙasa, ko duk abubuwan da ake haƙowa na ma'adani. Rawahu Ibnu Abi Shuraikin shi ya rawaita. Wal maradu, abin da ake nufi azzaru, ice noma. To kaga yanzu zai a ce ma wannan kamar a wancan lokacin kenan. Mu yanzu ana haƙo gwal da dinare da makamantansu, kaga da fetur da sauransu, kaga ba za a ce ma iya noma ba kenan. Ice kun fi duniya ka annaka garibun, ice ka zama kamar a cikin duniya kamar bako, a abir sabilin, ko dan tafarki, kamar mai wuce hanya kenan. Ko wa udna saka fi ahlil quburi, ka dinga lissafa kanka a kullum a cikin mamata.
Shawara ce manzo Allah yake baka wannan, wacce idan kai zaka je ka sadu da Allah lafiya. Rawahul Bayhaqi wa ghayruhu. Sana'iul ma'rufi taqiyu masari'is su'i, aikata kyawawan ayyuka yana ijiyewa mutum mummunar cikawa. Allah ka ba mu katimatu sa'ada. Wa sadaqatu sirri, ita kuma sadaka wacce aka yi ta a ɓoye, tudfi'u ghadabar rabbi, tana ije fushin Ubangiji. Fushin Ubangiji akan bawa shine azaba. Duk wanda yake sadaka sirri, ko aka ce mutum ya sadaka da damansa hagu ma bata sani ba, ko wani da daddare ma yake tafiya ibada shi kansa wai dan ka aga fuskarsa. To tana ije ainihin azabar Allah akan bawa. Ice wasilatir rahim, sada zumunci, tazidu fil umri, tana ƙara tsawon rayuwa. Rawahu Tabarani shi ya rawaito. Al'afu, afuwa, la yazidu al-abda, ba abin da take ƙara wa bawa illa al-izza, sai buwaya. Wa tawaddu, a kaskan da kai, la yaziduhu, ba abin da yake ƙara masa illa rafa'ati, sai ɗaukaka. Wa ma na ƙasa malu, dukiya bata tawaye ba, minas sadaqati, dan an yi sadaka da ita. Rawahu Muslim wa ghayruhu. Ice bi alfazin mukhtalifa, ko an rawaito shi da lafazai mabambanta. Allahumma inni a'udhu bika, inji manzon Allah, Allah ina neman tsarinka, min sharri fitnatil gina, daga sharrin fitinar wadata. To kaga tana da sharri kenan. Rawahul arba'atu, mutum huɗu ne suka rawaito. Ana Aisha, daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Sannan zuwa shirin. Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsarinka, min sharri sam'i, daga sharrin jina, wa min sharri basari, da sharrin ganina, wa min sharri lisani, daga sharrin harshe na, wa min sharri qalbi, da sharrin zuciyata, wa min sharri minni, daga sharri daga gare ni. To wannan koya annabi yake, duk babu ga annabi wannan abubuwan da ya lissafa. Yana koya ma yadda za ka yi addu'a mai kai. Dama duk majoratin addu'ar ta samu yake yi wa. Duk zanda za ka roƙi Allah, wa'annan za ka roƙa ya ije ma sharrunsu. In dai neman tsari za ka yi daga wani sharri. Akrajahu Abu Dawud wal Hakim an shaklin. Abu Dawud ne da Hakim suka rawaito ta wata fuska kuma da take ba kamar irin wannan ba. A duniya ardun hadirun, shi duniya wani guri ne mai faɗi wanda za aka halicce shi. Haduru ya akulu minhu birru wal fajiru, wanda nagari yana ci a cikinta da kuma fajiri. Wal akhiratu, ita kuma lahira, wa adun sadiqun, wani alƙawari ne na gaskiya. Ya kuma fiha malakun adilun, wani uban ya wani sarki ne adali zai yi hukunci a cikin ta. Hiqqul haqqa, zai tabbatar da gaskiya, yudhilul batila, zai bata ƙarya. Fakunu abna ad-dunya, fakunu abna al-akhirati, ku zama ƴaƴan lahira, wala takunu abna ad-dunya, kar ku zama ƴan duniya. Fa inna kulla ummin, haqiqa kowace uwa, tatba'uha waladuha, ƴaƴanta ne suke bin ta. Rawa Abu Nu'aymin, Abu Nu'aymin ne ya rawaito. To shi ma wannan hadisin akwai hadisi mai kama da shi wanda shi iya ƙarshen aka kawo, aka ce a lahira kowace uwa ƴaƴanta ne suke binta. To majority zaka ji ana cewa wannan hadisin yana ba da ma'ana ne game da 'yan halak da kuma waɗanda suke an same su ba ta hanyar aure ba. To wanda eh hakan ne, amma kuma haƙiƙar hadisin abin da yake nufi, ko a duniyance idan mutum ya shagaltu da ita zaka ji ana ce masa ɗan duniya, ko tare da ba haifarsa ta ba. To sai manzon Allah yake ce masa, yake ce mana fakunu abna al-akhirati, ku zama ƴan lahira, ko wala takunu abna ad-dunya, kar ku zama ƴan duniya. A lahira kowa da sunan uwarsa za a kira shi. Duk wanda yake a nan ɗan duniya, in ya je lahira da ɗan duniya za a kira shi. Wanda kuma tun a duniya ijibintawa Allah lamuransa i koma ga shi, to a lahiran ma zai fi jibinta ga waɗanda suka je da guzuri mai kyau. Allah ka samu cikin su. Man asasa ya ce aksaran na rawahu Abu Nu'aym, shi ya rawaita. Aksaran nasi safaqatan, mafi asaran mutane wajen ciniki, man zahaba akiratu bi duniya gairihi, wanda ita fi da lahirarsa da duniyar dan uwansa. Ma'anar wannan hadisin shine wanda yi mummunan ciniki wanda babu riba, na asara, na tabewa, shine wanda za a dinga sifirtarsa da wani abu na duniya, wanda isifirce shi nan shi ma duniyarsa yake gyarawa, shi kuma ya haƙura da lahirarsa akan wannan. A biya mutum ya ci mutuncin wani, a biya mutum i zagi wani, a biya wani, a biya ake a kashe mutum ba. To kaga mutum ya tafi da lahirarsa ga duniyar ɗan uwansa, shi wanda isa shi shine mai cikar wannan burin, mai bi bai ma san wancan ba wanda aka sa shi iyo.
To manzon Allah ya ce mafi asarar ciniki na mutum wanda yi wannan, Allah ka kiyashe mu. Rawahu Ibn Najjar shi ya rawaita min hadisi Abdullahi bin Amir, daga hadisin Abdullahi dan Amir. Ya ƙara kawo hadisi makamancin sa, yace aksaran nasu safaqatan, mafi asarar mutane wajen ciniki, rajulun, wani mutum, khalaqa yadaihi fi amali, wanda ya tsofar da hannunsa ko cikin neman cikar burinsa, walam tusa'idu ayyamu, amma kuma ranakun da aka iban ma ba su taimaka ma wajen samun wannan ba, alamun yati, a bisa cikar wannan burin. Fakara jami'an duniya, ya fita daga cikin duniya bi gairi zadi, ba tare da guzuri ba, wa qadima alallahi, ya fuskanci Allah bi gairi hujjatin, ba hujja. Mutum ya tsofar da hannunsa wajen neman duniya, wanda idan mutum ya duba hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ɗayan ku an rubuta kaddararsa baki ɗaya, wanda dama kaddara an akwai masu canza da mai canzawa. To kaga ka zo ka karar da rayuwarka akan abun da mai bi kai ba a hukunta maka shi ba, kuma ba kai abin da zaka je ka tara Allah da shi ba. Allah ya kiyashe mu. Inna min kunuzil birri, ita yana daga cikin taskokin alkhairi kitmanul masaibi, ɓoye musibu. Ba a so mutum ta bayyana duk abin da ya same shi, ya zo ya dinga bayyanawa. Ai kusan wata na ɗaya a kwance ban da lafiya, wanda in kai shiru ba wanda ya sani. A satin nan aka ɗauke mun wayata, ko an sace mun mashin ɗina, wata ɗaya kenan. To wannan duk ba a so. A Imam Sadiq yana faɗa ko la tashku wannan li ghairi rabbika shiddatan wa huwa al-alim la ghayru wa ghayruhu la yarhamu ko. To ya ce kada ka dinga kai ƙara ta abubuwan da suka same ka ga wani Ubangiji. Shi Allah ya san abin da ya same ka, waninsa baya ba da sakamako na alkhairi ga abin da ya same ka. Wai za shi kauti ta ibadi ka annaba, idan kana yawan kai ƙara gurin bayi, kamar tashkur rahima, kana kai ƙaran mai jin kai ne, ilan lazi la yarhamu, gun da ba zai iya, gun wanda ba zai iya ɗauke ma wannan abu ba. Duk wanda ka gaya ba zai iya baka sakamakon wannan ba. To kaga gaya masa ɗin wanda ya zamana an ɓoye ɗin na da bisa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan baituka ne wanda an ci da Abdul Qadir yana yawan maimaita su. Yace al-yaminu hinsu aw nadamun, idan mutum ya rantsuwa a gurin da Allah ya halatta ta, ko a gurin da zai ceci addini ko zai ceci gaskiya, to ibada ce. Amma idan yi a sabanin haka, nadama ce ranar lahira. Rawa Abu ya alashi rawaito gairu. La tuziru shamatata bi akhika, kada ka bayyana dariya keta ga dan uwanka, afihi Allah, Allah zai iya yayi masa wannan, wa yaftali ka, kai kuma i jarrabe ka. Rawahu Tirmidhi. Manzon Allah ya hana dariya keta ga wanda abin da ya samu wani musulmi. In kana yi masa, sai Allah ya yi masa abin da kake masa dariya a kansa, sannan kai kuma i jarrabe ka. Wanda a ɓangaren neman ilimi ana yawan kafa misali da wannan. So da yawa duk sanda aka ce an samu wani a matsalar neman ilimi, yan uwansa suna yawan yi masa dariya, to sai ya zo ya fifice su. Ice jaffal qalamu ma anta laqi, alƙalami ya bushe ga abin da zaka riska. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin ne, a hadisi ne wanda yake a iyakance ga wanda aka faɗawa, ba wai akan kowa da kowa ba. Tunda akwai hadisai da suke ainihin faɗin cewa ƙaddarorin mutum da aka rubuta, idan ina wasu abubuwa za su iya canzawa. Kamar a ce an ƙaddara mutum zai karye, yana addu'a sai ya tuntuɓe mamadin wannan karayas. Da kuma hadisin da yake cewa wanda yake yawan duba mara lafiya ma ana ƙara masa a kwanakinsa. To kaga wannan ƙaddarori ne da akan iya canza su. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi ne ga ainihin wani mutum khasi guda ɗaya, yake cewa qala wuli Abi Hurairah, an faɗi wannan ne ga Abi Hurairah. Al-yawmur rihani, ya ce yau jingina ake yi, wal gadu sibaku, gobe kuma tsira ake, wal gayatu aljannatu, muƙura ita ce aljanna, wal haliku man da kalan nar, halakakki wanda ya shiga wuta. Al-yawmur rihan, yau jingina ake, shine kullum aikin ibada kake kana aika su lahira ana tara ma ko. Wal gadi sibaku, shi kuma ranar lahiran nan tsira za a yi. Kowa ƙoƙarin sa je da aikin da zai fitar da shi a gurin Allah. Wal gayatu, amma makura aljannatu, ka shiga aljanna, shine ribar duk abubuwan da aka zo yi duniya.
Wal haliku, ita kuma halaka, man da kalan nara, wanda ya shiga wuta shine ya zama ya halaka. Man da mina lima baina lihiyaihi, wanda ya lamunce min abin da yake tsakanin gemunsa, wa ma baina rijlai, da abin da yake tsakanin kafafuwansa, daga kai kenan zuwa kafa. Manzon Allah duk abin da umarni akan wata gaba ya zama mutum ya kiyaye shi, to manzon Allah ya ce zamina lahu alallahi aljannati, ni kuma zan lamunce mai aljanna a gurin Allah. Rahul Bukhari wa ghairuhu, Bukhari da waninsa su suka rawaita. Fa haza wa ashbahu, ya ce to waɗannan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗar su na jawami'ul kalimi, kamar karin magana, wanda kowane ɗaya idan aka ɗauka aka yi jawabinsa, kamar yadda a farko muka fara jawabin wasu, ina so mu kai ƙarshen fasalin ne tunda yau za mu yi hutu. Dama abin da yasa aka yi karatun ranar Litinin, saboda mun ce sai an yi 40 za a dawo karatun. Idan aka yi shi jiya kaga ba a yi 40 ba, in kuma aka ce sai Lahadi mai zuwa mai biya shiga cikin bikin sallah. To sai muka zauna ranar Litinin, kamar yadda duk wanda suke ɗaliban kudamu irin mu da kuma ainihin yan uwa da suka zo sun san dama malamin majoratin abubuwansa yakan fara su ne ranar Litinin, kuma sai Allah ya sa ranar Litinin ɗin ta daidai da ranar 40. To shine muka nemi albarkacin ita wannan rana da kuma farawa a cikinta kamar yadda sunnar ce. To za mu yi ƙoƙari zama mun kai kan fasali yadda idan muka tafi hutu da mun dawo kan fasalin za mu tashi. Dole wasu daga ciki ba za su samu faɗaɗaɗɗen jawabi ba kamar na baya da muka yi. To shine ya ce waɗannan abubuwa da aka tattara na Annabi sallallahu alaihi wasallama da makamantansu, ya asuru iktisaduhu, yana wuyata a ce an kai makurarsu, a ce ka gano ƙarshen su. Ya dalla ala annahu sallallahu alaihi wasallam, suna shiryawa a bisa cewa shi manzon Allah qadra qiya min al-fasahati, ya kai makura cikin fasaha. Babu wani bawa da Allah ya yi mafi fasahar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko shi afsahul qaumihi ne, ko wace afsahun nasu darran baki ɗaya, afsahu khalqillahi ajma'ina. Wajawa mai kalimar dunkulallin kalmomi, darajatun, wata daraja, la yuqasu biha ghayruhu, da za a jingina wani a ce ya samu irinta da manzon Allah babu. Wa haza martabatun, ya tattara wasu martabobi ko la yuqdaru fi hal qudratu, da za a ce ta tattare gaba ɗayan iya muƙamin Annabi ko ayyu harfin yakunu kufa ma'ana wa fil kalima lahu akfaru. Wani harafi ne zai daidai da manzon Allah alhalin a cikin halitta bai da kama? A ce an samu wani harafi wanda zai ɗau gundarin Annabi ya faɗe shi a cikin mutane ba a yi kamar sa ba. To wani harafi ne? Harafi bai kai mutum ba. To yadda a cikin mutane babu kamar Annabi, haka babu wata kalma da za a iya ɗauka wacce za ta iyakance girman Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa mimma udda min wujuhi balagati, yana daga abin da aka irga na fuskokin balagar Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu, cewa shi jama'a mutafarriqati shara'i, ya tattare mabambantan shari'o'i na annabawan da suka wuce, wa qawaidil islam, da ka'idojin musulunci, fi arba'ati ahadisin, a cikin hadisai guda huɗu. Akwai hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo guda huɗu wanda su ne rayuwar duniya baki ɗayanta har da lahiran ma, kuma ba iya ta zamaninsa ba, ta zamanin tun daga kan Annabi Adamu zuwa ƙarshen abin da Allah ya halitta. Wai ita wai hadisi su ne hadisin innamal a'malu binniyati, dukkan ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya, ko rawahu Shekani, su suka rawaito, Bukhari da Muslim. Wa hadisu alhalalu bayyin, da hadisin halal a bayyana take, wal haramu bayyana, haramun ma a bayyana take, rawahu Muslim. Wa hadisu albayyinati alal mudda'i, ko da hadisin kawo hujja yana daga mai da'awa, wal yaminu alaman ankara, rantsuwa kuma tana daga wanda ya inkari. Wa hadisu la yukmalu imanul mar'i, da hadisin imanin mutum baya cika hatta yuhibbul akima yuhibbul nafsi, har sai ya so dan uwansa abin da ya so wa kansa, wanda duk ayyanke kasu su ma akwai cikon su kuma da faɗaɗɗen jawabi. Rawu Shekani. Fal hadisul awwal, hadisin farko da ikawo, yashtamilu ala rubul ibadati, ya tattare ɗaya bisa hudun ibada. Wal hadisu Thani, kaga ibada ta tattare hadda annabawan da suka zo a baya kenan, tunda su ma akwai ibadar da Allah ya aiko su da ita al'umma su suke yi. Wal hadithu Thani, shi kuma na biyu, yashtamilu ala rubul mu'amalati, ya tattare ɗaya bisa hudun mu'amala.
Wanda shi ma mu'amala an sani kowa, kowane ɗan adam da Allah ya halitta da raguwa ababen halitta ma suna yin ta. Wal hadithu thalithu, hadisi na uku, yashtamilu ala rubul hukumati, ya tattare shi kuma 1/4 hukuma na abubuwan doka kenan. Wa fasali husumatin, sannan da ainihin sulhu tsakanin jama'a. Wal hadisu rabi, hadisi na huɗu, yashtamilu ala rubul adabi ko ya tattare 1/4 shi kuma ladubba kenan. Wal munasafati, da zama lafiya a cikin jama'a. Wai da kullu tatahu at-tahziru, sannan ƙarƙashin sa kuma gargaɗi yana shiga shi wannan hadisi na uku, minal janayati, na daga abubuwan laifi. Qalahu Ibnu Asir, Ibnu Asir ne ya kawo Aljazari. Wa qad kana min khasa'isi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga cikin keɓance keɓance na Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yakunu kullu zi yukallimu ko yukallimu kullu zi lugatin baligatin biligati, yana yin magana da kowane ma'abocin yare da yarensa, kuma mafi balagar yaren. Duk wanda izo gurin Annabi za su yi hira, to da yaren da wannan bawan Allah yake ji Annabi yake masa magana, kuma mafi balagar wannan yaren. Kamar misali a ce yanzu mu a cikin Hausa, majority kamar ana cewa Hausar da take ita ce original ta Sokoto, amma kuma wacce ake amfani da ita amatan ita ce Hausa tamu. To da za ka je gurin manzon Allah za ku hira da shi, zai ma magana ne da Hausa, kuma Hausar ta Kano ita ce mafi balaga. Ita ala ikhtilafi lugatil arabi, a bisa sabanin, duk da sabanin da yake cikin yaren Larabci, wa tarkibu alfaziya, da kuma ainihin yadda suke jeranta ta, wa asalibiha, da salo salo nata, wa asalibi kalimiha, da salo salon kalmominta. Wa kana adu la yatajawazu lugatahu ko dan uwan Balarabe. Yanzu so da yawa Balaraban Misira in ya haɗu da Balaraban Sudan ba za su iya magana ba, sai dai idan fusa suka dawo, saboda wannan gargadiyar da ike yi gaba ɗaya ta saba da ta wancan garin. Wani gurin suna gargadiya, wani tarijiya da makamantansu, wanda duk wanda ya zauna da ainihin wanda suka rayu a wannan garuruwa zai ga suna da bambanci sosai. Wa in sami a lugati gairi, hatta kai ma idan shi zai ji yaren dan uwansa, fakana la'ajamiyin, sai ya zama kamar wanda ba Balarabe ba ne yasma'ul arab, yake jin Larabci. Idan wani Balaraban na wani garin zai ji yaren wani Balaraban na wani garin, to suna zama kamar Bahaushe ne ike jin Larabci. Kaga ba abin da zai fahimta kenan, in dai wannan Bahaushen bai da ilimin Larabci ko kuma bai da yaren Larabci akan harshensa. Wa ma zalika min sallallahu alaihi wa sallam, bai kasance ga Annabi sallallahu alaihi wasallama illa bi quwwatin ilahiyyatin, sai da wata quwwa ta Allah, wa mawhibatin, da wata kyauta rabbaniya ita ma daga gurin Allah subhanahu wataala. Li'annahu jiwadun, domin cewa shi bu'itha ila khafati durran, an turo shi gun mutane baki ɗaya, wa ila khaliqati ko kuma gurin ababen halitta, su da muhammaran, fari da ja. Wala yujadu galiban, ba a samu a al'ada, mutakalliman, mai magana, bi gairi lugati, ba da yarensa ba, illa kasiran, sai ya zama yana taƙaitawa. Duk wanda za a ce wannan ba yarensa ba ne zai magana da yaren, to sai kaga yana taƙaitawa a cikin yaren. Menene taƙaitawa? Taƙaitawa ita ce ko da zai zo yanzu a samu wanda ba Bahaushe ba yi mastarin akan Hausa, to za ka ga akwai wasu kalmomi wanda ba zai san su ba, haƙƙin mutu sai dai ya haƙura. Wani abun karin magana ne, wani abun zaurance ne, wani abun ma kawai adatan aka taso ana yin sa, in ba a cikin Hausawan nan aka haife shi ba, ba zai sani ba. Yace to sai ya zama mai takaitawa, nazilan an sahibil asala, kuma izama ya sauka akan ma'abocin wannan yare, ya zauna da shi. Tare da hakan ba zai takaita, a ce ya zauna da ma'abocin wannan yare, to shine zai samu takaitawan ma a ciki. Bitilkan lugati, da wannan yare, illa nabiyina sallallahu, sai annabin mu sallallahu alaihi wa sallam. Fa innahu yatakallamu fi lugatil arabi, shi yana yare, yana magana ne da yaren Larabci, afsaha minha, mafi fasaha a cikin ta, bilugati nafsiha, mafi fasaha a cikin yaren shi kankin kansa. Duk sanda manzon Allah zai yi magana tasa ta kansa, to yana yi ne mafi fasaharta. Shi yasa a farko na gaya muku cewa su Larabawa, tunda Allah ya keɓance su da fasaha, za a samu mutum ɗaya baiti 1000 ya sauke, kuma wani ya ɗauko daga farko ya kuma kawo shi wannan dubun.
To ba yadda za a aiko wani annabi wanda bai sha kan wannan fasahar tasu ba. Sai iza mana a ɗabi'a da ya ainihin iya mauhiba da Allah ya bawa manzan Allah, ya tattara mai abin da yana da fasaha wacce ta sha kan su waɗannan mutane da aka turo shi gunsu, kuma aka ƙara ƙarfafarsu da Ƙur'ani, wanda aka so su zo da aya guda ɗaya makamanciyar Ƙur'ani ta gajiyar da su. Fa innahu yatakallamu fi lugatil arbi, shi yana yawa bi afsai min bi lugatil nafsiha ko waje dirun bihi. To kaga ya cancanta a gaya masa zalika haka. Faqad utiya fi sa'iril quwwatil bashariyatil mahmuda. To shi dama an bashi ƙarfin mutane ne baki ɗaya, duk wata kuwa da za a ce ko ta wani fanni, ta ɓangaren ƙarfi, ta ɓangaren kyau, ta ɓangaren azanci, ta ɓangaren fasaha, ta ɓangaren magana, ko duk wata kuwa da za a ce al-mahmuda ce a bayyabo an tattarewa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ziyadatan ala sa'irin nasu, ƙari akan abubuwan da Allah ya tattare wa mutanen. Ko Shehu Yusuf Nabhani a cikin Daibatul Garra yana cewa a aqalul aqilina min kulli asrin uqilat alli haqil uqala. Shi manzon Allah shine mafi hankalin masu hankali. Duk wani mai hankali an sa mata tarnaki irin wanda ake wa raguna, ake wa dabba, to an sa mata tarnaki alli haqi ga barin riska annabi. Duk wani mai hankali dan kaɗe riski annabi tarnaki aka sa mai. Sai ce aqalu shamsu, shi hankalin manzan Allah shine kamar gudan rana, wal uqulu jami'an, hankulan jama'a kuma baki ɗaya na baki ɗayan abin da Allah ya halitta, kha khuyudin min hawa halafa gamu, kamar zare ne guda ɗaya da sararin samaniya tattare ta. Wanda malam yi mana misali kamar yanzu idan rana ta kulle aka ce kwanan nan ya bule, in ka kalla zaka ga wasu abubuwa sirara daga sama kamar 'ya'yan rana ko gilas ɗin mota in rana ta hasko. Ice to hankalin duk duniya shine wannan zaren guda ɗaya wanda kowa a duniya ina ganin sa. Wannan zaren guda ɗaya shine hankalin duk duniya, shi kuma hankalin manzon Allah shine gudan ranar. To shine a nan ma ice fasahar duk gaba ɗayan abin da Allah ya halitta idan ka tattare ta, to ita ce fasaha annabi da tsari kuma akai akwai ziyada ala sa'irin nasi mala yabdilu kiyasan, abin da duk wani kiyasi ko kididdiga ba za ta taɓa ɓata shi ba. To dama na gaya muku shi wannan babi ne da ita tarar da karin magana na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wasu a farko mun faɗaɗa jawabi akan su, wasu kuma aka ce za a tsawaita jawabin sai aka yi lokacin tashi ba a kai inda ake so ba. To dama kuma na gaya muku cewa kamar karama ce ma da malamin ya tsayawar da aka yi a nan gun, wanda da yawan ɗabi'un farko da muka karanta za ku ga Allah ya azurta shi da su. Abubuwan da muka karanta a farko farko, duk abubuwan nan da Allah ya dinga umarni akan a riƙe su a kwaikwaita su, sai kaga Allah ya ba shi ƙoƙarin kwaikwayon a cikin su. To mu ma Allah ya ba mu, Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya kai rahama kabarinsa. Kuma wannan al'amari da aka ɗauko kamar yadda aka sani, laqad wulita alaikum wa lastu bi khairikum, inda Sayyidi Abubakar radiyallahu anhu ya faɗa sanda aka ba shi khalifanci, an ba shi ne yake faɗa ba dan na fi ku alkhairi aka ɗauka aka ban ba, ko da'ifun minkum qawiyyun indi, wanda kuɗu ba ce doguwa yake kawo abubuwa na tawaro a ciki, wanda kuma shi har ga Allah zuciyarsa yake faɗa, kuma ni ma har ga Allah zuciya ta haka nake faɗa. Akwai dubban mutane ko in ce ɗaruruwa wanda suke cikin kuddamun nabi, wanda kowane ɗaya idan aka ɗauko shi aka ce shi zai koyar da littafin nan, to zai koyar ne a azamu minni kuma afsahu minni, zai koyar da shi fiye da yadda zan koyar da shi, ko in ce zai zakarar da mutane shi fiye da tunda wannan muzakara muke yi. Dama na gaya muku cewa wannan littafin an sauke shi ba adadi, wasu ma da littafin da karatun ɗaiɗai suka sauke shi a gurin malam. Karatu na jam'i kwa iya karatun da ake na Laraba tun a makaranta a shafa ma an sauke shi ya fi so ba adadi tun kan haife mu. To iya wacce muka taras mu kanmu an sauke shi a gaban mu ya kai su uku ko su huɗu. To kaga waɗanda suka rigaye mu wanda sun ji na shekaran jiya, sun ji na jiya, ko sun ji na yau, to kaga ya za a ce abin da suka riska za mu riske shi. Wanda shi dama karatu akan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sanda ka kuma maimaitowa sai ka ji ka ƙara fahimta abin da a da baka fahimce shi ba. Manzon Allah yana cewa man jama'a ilmuhu wa ilmun nas sara alaman nasi, wanda itattare iliminsa da ilimin mutane sai ya zama mafi sanin mutane. To ya za a yi wanda itattare saukar farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar, Kuma kai da ka samu bai fi biyu ba ka ce za ka samu ganewa kamar tasa, ba zai yiwu ba. Sai dai Allah ya dafa mana. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa bawa abin da ba zai iya ba. Tunda Allah ya hukunta haka, akwai abin da yake nufi. To Allah ka ba mu damar sauke wannan nauyi. Allah ka jaddada rahama a kabarinsa. Mu kuma Allah ka ba mu albarkacinsa. Waɗannan ɗabi'u na annabi da yake ta ɗora mu akai, Allah ya ba mu damar kwaikwaita su saboda girman annabi a gurin Allah. Za mu ba shi rufi addu'a kuma sai a cika, sannan ba za mu dawo ba sai ranar Lahadi ta uku bayan sallah, tunda ita Lahadin farko za ta zo ne a kusan sallah ko ɗaya ga sallah ko biyu ga sallah. To idan aka ce ta ɗaya kuma ta yi kusa da sallah, za mu dawo Lahadi ta biyu. Kuma dama wannan zaman da muka yi na Litinin kowa ya ji dalili, ita jiya ba a yi 40 ban aka ce sai Lahadin kuma sallah ta shiga. Allah ka jaddada rahama a kabarin malam, kuma Allah ka ainihin dafa mana a cikin wannan aiki da muka jibinta, wanda ba aiki ne na mutum ɗaya ba. A zaman da muka yi da sishir, na so in yi maganganu waɗanda suke nuna shi wannan mukami ba wai mukami ne na mutum ɗaya ba, ba ma mukami ba ne ba, aiki ne. Shi malam ba shehi ba ne ba, na farko kenan. Na biyu kuma ba wani mutum ne wanda izo yake ibtiga'in rifa'a ba, kamar yadda kowa ya zauna da shi. Ba mulki ba kuma ba shehi ba ne, aiki ne. To duk wanda zai zama zai kwaikwaita ko kuma yana so Allah ya bashi abin da ya ba malam, aiki zai aiki. To aiki za a yi, ba wai kujera ba ce da za a ce ya sauka wani ya gaje ta. A'a, duk wanda ya zauna da malam halifan malami ko Imam Ali yana cewa a dinga gane mabiyanmu ko ta gurin ɗabi'a, da an ganka a ce wannan ai mabiyan Ahlul Bait, ko ba sai ka faɗa ba. To a gane wanda ya zauna da malam ba sai ya magana ba. Ko dama masu fasaha suna cewa laisal fata man yaqulu kana abin fata man yaqulu ana. Ba saurayi ba ne wanda zai ce wai babana ne kaza, a'a, ka ce ni ne kaza, wanda za a da kan wasu mutane za su ce wannan dan gurin wane ne. In ka je kana ni ne dan gun kaza, ni ne dan gun kaza, ai al'amari bai cika ba. Amma kai abin da ana gani za a ce ai dan gurin wane ne. To mu duk 'ya'yan malam ne baki ɗayan mu, tunda malami ne wanda yake ɗaukar ɗalibi a ɗa, yana ɗaukar ɗalibinsa a ɗansa. To duk gaba ɗayan mu 'ya'yansa ne. Kuma gwargwadon abin da Allah ya hore za mu iyayenmu wajen mu ga mun ɗabi'antu da ɗabi'unsa ta yadda zai dinga farin ciki da mu a rayuwar da yake ta yanzu. Allah ya sa mu dace, Allah ya jaddada masa rahama.
Malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara malam ƙaramin lahiya. Allah ya ba mu albarkacinsa. Allah ya amfane mu da wannan karatu inda malam yake shayar da mu, ga kuma Halifa Malam Abu ya zo ya dora, yana ta tawazu, yana kaskan da kai, kuma ga shi muna ta kwasar al'amura. Allah ya ƙare wani giji, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙare wani giji, Allah ya ƙara hasan, Allah ya ƙara taimako cikin al'amura, Allah kuma ya riko da hannu. Kuma muna da dabara dai ga 'yan uwa masoya, kamar yadda shi Halifa yake bayani, wannan makani da yake magana a kai na aiki ne ƙwarai da gaske. Saboda haka a dafa masa da addu'a, a taimaka masa da shawarwari na gari, a taimaka masa da duk abin da ya zamanto za a ce ba haka ba, to a taimaka masa. Wani abun haƙƙi ne naka ma na dole, amma saboda maslaha al'umma sai ka sayar da shi don a zauna lafiya. Saboda haka kuna ganin dai kamar yadda ya faɗa malam cikin wannan aiki da ya sha, ya ɗebo, kuma kamar yadda kullum yake gaya wa mana shurafa yake cewa akan al'amarinku shi haka zai mutu, haka yake faɗa, kuma gashi hakan ya mutu. To saboda haka kuma tasarrufi da Ahlul Baiti da ahlul layi ba abu ne mai sauƙi ba, dama abu ne wanda ake gamuwa da musibu daban-daban. To alhamdulillahi an dai cinye wannan jarrabawa. To saboda haka lamarin nan yana buƙatar dafawa ta kowane ɓari, dafawa ta addu'a, dafawa ta sadarwa. Saboda haka in yana ganin ma wannan waje zai dinga jin ƙarfi. Saboda haka a dinga zuwa ana cika wannan makaranta. Saboda haka alwalad da sirri abi Za mu ɗauka kamar malam ne. Saboda haka a dafa masa, a tallafa masa, shi kuma ya dinga bibiyan mutane wanda duk ya sani kamar yadda muka gani yanzu ya fara, kuma yana ɗaukar shawarorinsu, yana kuma a yi haƙuri. Wannan al'amari ne wanda yake ba ƙarami ba gaskiya, ba kujera ce ta mulki ba kamar yadda ya faɗa, amma kuma wannan kujerar ta ma fi ƙarfin kujerar mulki, saboda kujerar da za a sadar da kai ga sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ai abu ne wanda yake ba ƙanƙani ba. To saboda haka halifa a daɗa haƙuri da jama'a, kuma a dai haƙuri, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da juriya kamar yadda malam ya yi. To Allah ya da sai ka ga an samu dukkan abin da ake buƙata. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara albarka, malamin Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya ba mu albarkacinsa, inda ya tafi lafiya Allah ya samu mu tafi lafiya, irin yadda Allah ya masa mu ma Allah ya mana haka. Allah ya saka da alheri. Ina da riskar da addu'a dai ga 'yan uwan malam maza da mata, da almajiran malam maza da mata, da sauran shurafa'u da sauran ahalin unguwa gaba ɗaya da aka nuna alhini da kuma a gabatar da abubuwa daban-daban. Allah ya fi yabawa, Allah ya mana muwafiƙa, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mun dawo wannan makaranta a sa'a. Halifa kuma Allah ya riko da hannu, Allah ya jagora, ya mana muwafiƙa, ya ba mu dacewa, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashida. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna wa taqabbal bijahi la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah.
اللهم صل على شفيع الأمة، اللهم صل على كاشف الأمة،
نبي الرحمة.
اللهم صل على شفيع الأمة، اللهم صل على كاشف الأمة.
وأمتنا
على حبه وحب آله وأصحابه وذريته.
النبي عبد الله،
النبي كنز الله، النبي حجة الله،
النبي من أداه ومن عصاه
فقد أطاع الله، فقد عصى الله. النبي العربي القرشي الزمزمي المكي التالي،
صاحب الوجه الجميل
والطرف الكهيل والحج الأسيل والكوثر والسلسبيل، قاهر المبادين مبيد الكافرين وقاتل المشركين، قائد الغر المعجلين إلى جنات النعيم وجوار الكريم صاحب سيدنا جبريل عليه السلام.
اللهم
صل على من كان يرى من قلبه كما يرى من أمامه.
آمين آمين. اللهم
صل على من كان يرى من قلبه كما يرى من أمامه.
آمين آمين.
الله رب العالمين وليا، بمحمد سر الوجود نبيا، بمحمد المحبوب العربية، إن كنت في أم الكتاب شقيا، بمحمد إني أكون سعيدا. الله رب العالمين وليا، بمحمد سر الوجود نبيا، بمحمد المحبوب العربية، إن كنت في أم الكتاب شقيا، بمحمد إني أكون سعيدا. الله رب العالمين وليا، بمحمد سر الوجود نبيا، بمحمد المحبوب العربية، إن كنت في أم الكتاب شقيا، بمحمد إني أكون سعيدا.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Assalamu alaikum. Kun saurari karatun littafin Anwarul Muhammadiyya zama na farko daga bakin Khalifa Sharif Abba Aliyu Mai Sharifiya Abban Malam, zama na farko bayan naɗa shi khalifancin Maulana Shak Aliyu Mai Sharifiya na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Ku kasance tare da wannan tasha ta mai albarka Ahlul Kisa'i TV.